Wasu wa'annan ina suka je suka zauna haka ne? Kuma gashi duk sun kora min ƙawayena ba kowa, kuma su sun je sun zauna. Wasu wa'annan ina suka je suka zauna? Ni fa cikina ya lalace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hafizu, shigo mana.
Ai, ni abin da sai zumuɗi kake.
Yaya ba zan yi zumuɗi ba, Alhaji? Haba Hafizu. Ai kama zumuɗi ka san wajibi, kana kallo da inda na felle, na karce kala, Alhaji.
Gaskiya fa kuma kayi gaskiya.
A banza na ce da ku ba zan aure bisu bisu ba sai kyakkyawa, kuma sai in je in ɗauko caka.
Ai wato mutumin nan gaskiya ka karce kala. Ai ko a majalisa na gaya ma karkace yadda ake magana. Sai ake Nazifi fa ya fita kunya.
Ah to Kai ka gani dai, ka ga dai jinkiri ga amfanin da ya ko ba haka ba.
Falle. Gaskiya
Ana ta wani kaza kaza ka jinkirta ka ƙi ka ƙi. To yanzu dai ga abin da sakamako ya nuna.
Gaskiya dai. To ai baranka ya.
Ba ranka ya. Ai yanzu jira za ka yi tukunna. In fara shiga in ga halin da amarya take ciki kafin daga bisani sai kuma maka iso sai ka shiga.
Wato farawa da iyawa Nazifi an fara mana doka?
Wannan ai sai da lallaba.
Shi yasa aka ce fa mutum ya ɗauko kyakkyawa sai da kafa kafa.
Sai da haka ai. Kaga jira jira jira.
Eh, To shi ke fito lafiya.
A jiran.
A fito lafiya. Kai. Nazifi Nazifi. Yau dai an yi an huta. Ga kyakkyawan nan dai. Za a fito mu je mu gani to. Nazifi ne na mai kyau. Yau dai an samu kyakkyawa. Masha Allah.
Ya dai lafiya? Lafiya dai me ya faru? To me ya faru lafiya? To ko ya ji warin tushen nan ne. Amma fa ni ban ji komai ba kuma.
Hafizu.
Nazifi? Lafiya?
Ai matsala aka samu.
Gobara ce ta tashi ko me?
Ka ji wani uban ɗoyi da na tara a ciki? Na tashin hankali. In na ƙara minti 2 a ciki ai sai na suma.
Ɗoyi kuma?
Ɗoyi!
Ɗakin amarya?
Yi.
To ko ɓera ne mata a ciki?
Ni ba san me faru ba. Ni abin da ya tayar min da hankali ga 'yar mutane a ciki ita ko a jikinta wai bata ji ba.
Ita hankalin ta kwance?
Gashi to bata ji ba.
Tana zaune lakadan.
Ga ta tana zaune.
Amma na ga gidan nan ai mun wanke ko ina an gyara komai haka.
Anya ba matsala muka samu ba aka bari da bera ya mutu yake uban ɗoyin nan haka.
To kuma ai da an caje ka shiga ka duba mana a caje.
Ka san ni yanda nake ga hanci na da girma ba na son kuma in ji wari.
Ko dai a cikin masu kawo amarya dan wata matar yayi kashi ne.
Wannan warin ya fi uban kashi. Ba na kashi ba ne ya fi wannan shi kansa ɗoyin fa ya riɓe. Kai ka ji abin da na ji? Ɗoyin ma ya riɓe shi kansa.
To ai da ka caje ɗakin a gani ne.
Yanzu mu fita.
Ko ɓera ya mutu a ciki.
Eh mu duba yanzu mu samu maganin bera tukuna sai mu nemo air freshener mu shigo da shi tunda ka ban da jakata ba. Mu sauri mu je mu dawo saboda akwai tashin hankali. Mu je tukuna.
A'a, Me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
To, ikon Allah. To shi wannan bawan Allahn da ya fito ya ruga a guje yana ta dibi-dibi, me ya same shi? Anya ko ba shi da wata matsala? To in ba haka ba kawai daga shigowa ka ruga a guje da ka fita? To ni yanzu ko dai na bi shi falo na ji me ke faruwa. Kuma kar na je yacce na ga ya fitan nan ba a hayyacinsa ba, a je a ce wata matsala ce ya yi min duka. Haba, ba zai ma yi haka ba, bari dai in je in gani.
Alhaji, lafiya dai ka fita da daddare nan neman maganin ɓera?
To ai kai banda abinka, mu kwatance aka yi mana a uzurce nake, kuma an ce kai kaɗai kake da sahihin maganin nan, shi yasa ka ga na zo.
A ƙwarai kuwa akwai, amma ɓeran manyan babba ne ko ƙarami?
Gundume mai kuwa, wannan beran ai duk da ba gan shi ba ai na san girman sa ya kai girma.
A faɗuwa ta zo da daidai da zama. To a shi kenan. A dama mu na babba ne muke bayarwa.
Alhamdulillah, ya ɗauko mana to bismillah.
Ko mana
To shi.
Mun sha wahala sai da muka zo nan.
wallahi ɗan da ƙyar.
Maganin bera shi ma shege ne ba sani ba.
Ai abu in kana neman shi sannan yake wahala. Amma fa abin da za mu yi magana ta Allah ne yanzu, biyawa za ka sauke ni a gida ka koma. Don gaskiya ba zan iya koma ba. Kaga dare ya riga ya yi.
Kar ka yi min haka. Siyan baki ba za yi.
Ka sai bakin ka kai kaɗai. Ai dare ya yi ne yanzu. Kaga yanzu ƙarfe nawa? Na koma kuma ai ni ma ta uwar gidan sai in mana ta laifi.
Shi kenan ba komai. Ya dai kawo tukunna. Ma haɗa da wancan ya furshi da yake mota sai ya samu shi gida.
Kawo sai mu.
Ha! Kai!
Wa alaikum assalam.
Rashida. Kai. Wannan al'amari yana ɗaure min kai. Duba ki gani dai. Inda na shigo abin da ya addabe ni. Kin ga da ƙyar na je na samo abin da zan zo kawo maganin ɓeran nan da air freshener. Abin mamaki. Na shigo kuma na ƙara jin dai still dai akwai ɗoyin a falon gidan nan. Na shigo nan ɗin dai na ji dai gashi nan dai shi ma dai baina baina.
To, wai kana nufin da na fita falon ma sai da ya bi ni?
Ɓeran kin gan shi kenan ya bi ki a falo.
Wani irin ɓera?
Ashe da ransa. Tun ba ɓera ba. Na shigo da ma na gaban ga abin da na ajiye ba. Na ce subhanallahi. Kenan abin ya ɗauke har abubuwan da muka ajiye kenan?
Haba, ya kana magana haka. Abin da ka siyo kuma ai dama na ga na amarya ne. Kayan sayan bakin amarya ne kuma na ɗauko ka gama na ci na yi naƙil tunda na je na sauran na je na sa a dustbin tunda na dawo na kwanta a nan wajen ma bacci ya fara ɗauka na.
Rashida, da kazar, da biredin, da yogurt ɗin, da lemon, da ruwan, duka kina nufin ke kaɗai kin cinye ba tare da gayyatar ko da aljanu ko wasu abubuwa makamanta haka ba?
Dama kuma yunwa nake ji cikina ma har kumbura ka san ina da ulcer. So dama bai kamata in ɓoye maka matsala ta ba tunda ka ga dai yanzu mun yi aure. Ya kamata in faɗa maka gaskiya da gaskiya. Ina da ulcer, idan ulcer ta ta tashi cikina kumbura yake, in ba na samu ina hutu ba to ba na jin daɗi.
Ban gane kina sakin iska ba, ke ba injin tahuna ba. Iska ta me?
Iska mana, hutu.
Hutu?
Eh, baka san hutu ba?
Tusa fa kenan fa.
Eh, to ba lafiya ba ne ba, cuta ne fa na cire a cikina fa.
Rashida, wannan uban ɗoyin da na ji kina nufin tusa kika yi? A gida na ji haka?
Ba dan Allah na ji. Sai ka ce wani abu? To ni yanzu haka ma cikina bai gama saɓewa ba, dan ina ji ma zan ƙara yin wata.
Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kike ƙara. In kika ƙara tusa a gidan nan kuma zan saka kaina. Ya za in ji kika yi mun bacci? Ai sai da za ɗauki gawata. Irin wannan azabar da na ji ba na nan kika yi, na zo na tadda bala'i. In kuma na ciki kika yi, kika buga min ita. Ai ni kuma ke harba mun bom ne. Dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi ki haƙura ki adana kayanki. Ni ba zan iya jure wannan doyin tusa taki ba.
Kuma ni sai in bar cutan a cikina kaga.
Dan Allah karki.
Ka ji min mutum kawai sai in bar abu ya dame ni a cikina. Wallahi ta ƙara zuwa ma cikin ta gani. Ba ga shi har na ji daɗi ba, bacci na zai yi daɗi. Nazifi.
Rashida.
Kar ka ce min dai a nan ka kwana.
To ya zan yi? Gaba ɗaya cikina a kumbure yake. Gwara in zauna a nan. Zan ɗan fi samun iska sabuwa in ɗan tsotsa.
Haba Nazifi. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan shine adalci kenan. Ina matsayin amarya ka fito waje ka bar ni in kwana a ɗaki ni kaɗai, ka kyauta wa kanka kenan.
To kuma Rashida, fi sabilillahi sai in zauna da larura tsakani da Allah na riƙa kurɓar wannan ɗoyin da abu ai dole in fito waje.
Yanzu Nazifi kana tunanin ba za ka iya zama da ni da lalura na ba? Ba za ka iya zama da ni a haka ba kenan?
Ba haka ba ne. Wannan larura taki fa ta musamman ce saboda ni gaskiyar magana ni Allah ya jarabe ni da ƙiyayya ta wari da ɗoyi da zarni da ƙarni dukkan ni ba na so, ni da na ji su shiga tashin hankali nake. Yaushe zan iya zauna in rayu a haka?
Ka ga Nazifi, ina da masoya fa wanda suke so na sosai da sosai fa, duk ka bi kai shiga ka fita ka san iyakai ka raba ni da su. Kuma ka zo ka auro ni kuma yanzu shine zaka bar ni cikin wannan halin? A gaskiya dai ka canja.
Da Allah ki bari, kin ga dai a waje muke a zaune, ni ba na son waɗannan maganganun, ba yanzu ne lokacin yin su ba, ba daɗi.
To ba kai ba ne ka fito wajen ba, yanzu ni in wani ya zo ya ganka ma ai sai wallahi ni za a fara zagi. Sai a ce laifi na ne, ai tunanin koma wani abu ne maka. Don Allah to yanzu ka tashi ka shiga ciki sai mu je mu yi magana.
Ki je zan shigo ai.
A'a, ka tashi mu shiga ciki yanzu, komai ya riga da ya wuce.
Na so ciki na ne ya ɗan huce.
Taso mana, haba angogo.
Shikenan, jiki zan shigo. Mai sa da yau za ki kuma yi ba.
Don Allah dan Annabi ya kyautu ka fita waje ka je ka zauna. Yanzu in wani ya zo ya gani ai sai ya ce ni na koro ka ko?
To da wai kore ni in ba ke ba.
Kamar ya ni na koro ka, na ga dai wannan abun fa lalura ce fa. Ba ni na ɗora wa kaina ba. Kuma na ga ya riga da ya wuce. Wannan abun fa duk ba wani abu ba ne ba. Idan har za ka bi hanyar da za ka gyara wannan, wallahi ba za ka ma ƙara ji ba ma barantana ka ƙara ƙorafi a kan abun ba. Matsala ce dai ta ulcer, ka san shi ulcer mugun ciwo ne. Idan mutum bai ci abinci ba to yana iya zamo mishi damuwa. Amma ni yanzu in dai zan ringa samun abinci ina ci ina ƙoshi, wane tusa za ka ji ina yi?
In dai dan matsala, in dai wannan ne matsala, ni ai ba ni da damuwa akan haka, in dai akan abin da ya shafi abinci ne a ci a ƙoshi.
Amma ai ban ga alama ba. Tunda yanzu ga shi nan dai yunwan nake ji. Na fara jin yunwa kuma har yanzu ban ga ka kama hanyar da za ka gyara ba. Kuma da kake ƙorafin tusa tusan nan na ga ƴar tusa na ma nawa take. Ba fa wani wari ba ne da ita ba fa.
Ni kuwa na ɗau hanya domin na tabbata tun da daddare kin shiga kin ga me a cikin kicin ɗina. Ba abin da bani da shi, tun daga abin dafa shayi har ya zuwa abin da zaki tuƙa tuwo da sauran kayan ƙwalam da maƙulashe da ake soyawa a dafa ko a kirɓa, duka kin san ina da su. To me kuma a ciki? In dai haka ne kin ga Allah ya yarda ba za ki ƙara yi ba.
Kicin kuma? Haba Nazifi, haba dan Allah. Daga zuwa na sai girki? Kai baka san mutanen da ba? Mutanen da idan suka yi aure ba sa girki har sai amarya ta yi wata ɗaya a cikin gidan mijinta take fara girki.
To yanzu ai ba da bace.
Amma dai ai kai ɗin na da ɗin ne ko?
To ni na da ne, amma ai na riski wannan lokacin ko?
To lokaci ai zamaninka ya riga da ya wuce, bai tarar da wannan zamanin ba, don haka zamaninka na da shi za a yi. Kawai ka je ka yi min girkin shi ne in ci, don kuma ba haka ba ka ga tun daga yanzu ba za ka iya riƙe aure ba kenan. Za ka zo ka fara saɓa alƙawari, ka zo ka bar ni da yunwa, matsalar nan ta ringa faruwa a dinga samun matsatsalu da yawa, ka zo ka ce matsala ta ce, damuwa na ne, kuma ba nawa ba ne ba, abun daga gurinka ne.
Ai bai kamata ki kawo wannan lissafin ba. Mutanen bayan ma da ake gaya miki cewa amarya ba ta girki, yarinya ce ƴar fici ake ɗauko ake kawo ta gida, kuma cikin gida ake kawo ta mai iyaye. Amma ke gote-gote da ke fi sabilillahi sai kuma a ce wani zai miki girki, biki girka mijinki ba, mutum ya girka ƙatuwa abinci ai ba zai yiwu ba.
To ga shi nan dai, ka tashi ka je ka yi min girki, ka dafa min shayi. Ni ka ga ba ma wani da yawa fa zan sha ba fa. Shayin nan in ka ɗan dafa min, amma ban son suga, kar ka sa suga yayi yawa. Kuma ƙwan nan ba wani da yawa zan ci ba, idan ka dafa min guda bakwai zuwa takwas ma dai ya isa. To nawa suke ƙwai fa, ɗan haka ne fa, ba ma dafawa ba, kai ka soya min shi. Dan Allah kar ka sa magi yayi yawa. Kawai ka tashi ka je gaskiya kuma ka yi sauri don wallahi na fara jin yunwa. Tun kafin ta yi tsanani ka kasa zama a cikin gidan nan. Wai ɗan wannan tusan nawan ma abun da ba wari ba.
Eh, da yake ke ba ji kike ba, kin saba tsotse a baki. Amma in ba haka ba wannan uban ɗoyin a ce ba a ji, a ce ba ta da wari.
Ko kai fa. Don Allah kar gishiri yayi yawa. Kuma ba na son magi ya ji da yawa sosai ɗin. Kawai daga zuwa na sai in hau girki, an gaya maka ni ƴar girki ce?
Bari in ƙwala mai kira.
Hafizu, ya aka yi?
Ango, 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 ka sha ƙanshi.
Ina fa na sha ƙanshi, na sha wari dai.
Kwanan gidan.
Alhamdulillah ya Hafizu.
Ya amarya?
Alhamdulillah ya Hafizu.
To ai ga ni a gidanka yanzu haka.
Wai ka zo gida?
Ƙwarai kuwa.
A to bari in zo in shigo da kai, to bari in zo, bari in zo, ina zuwa, bari in shigo, bari in zo, bari in fito.
To, to, to.
Na kuma za ka je?
Hafiz ne ya zo, ban zai shigo da shi.
Kuma kana aikin za ka fita ka je ka shigo da shi?
To kawai in je bakin gate kawai in ce shigo.
Kaga na hutacce ka bari zan je in shigo da shi. Ya na ga tukunyan a buɗe kuma baka rufe ba?
A'a, murfin ne na ɗauko ba nata ba, to shi ne zan mayar in ɗauko ni.
Ikon Allah.
Yanzu wannan murfin ina zai rufe wancan?
To wai aiki na ne, ni me haɗan da tukunya? Kawai na zo na dubo ne ina tunanin ko shi ne zan je in ɗebo ruwa.
Riƙe, je ka ɗebo murfin da zai rufe ka ji ka rufe shi, bari in je in shigo maka da abokin naka.
Amma yanzu Hafizan kuma ke za ki shigo da shi, maimakon ni in je in shigo ya zo guri na kuma ke za ki shigo da shi.
Kuma yanzu sai ka bar aiki, ka fa sani fa in aka samu matsala, ka fa sani fa. Sai ka bar aiki na ɗin ka je ka shigo da shi, kawai leƙa wanda zan yi in ce ya shigo?
Shikenan. Shi tana da matsala wannan yarinya. To dole ne ma sai ma na rufe mata ma, a dafa mata ba kawai ya shayi ba ne.
A'a,
Ah, amarya, amarya.
ƙaraso mana.
Amarya ba kya ne, ko kin kashe ɗan masu. Kyakkyawa ba kya kwance. To, bismillah. Yawwa, to, assalamu alaikum.
A'a, kai sannu ba. Malam Hafizu, shigo mana ka ƙaraso. Kana wani raɓe-raɓe sai ka ce wa gidan kuwa. To bismillah ga gurin zama. Wai har yanzu baka gama ba?
Yana ciki kenan.
To, ka san abokin naka ne sai a hankali. Ɗan girki wai tun ɗazu sai ka ce wani abun nan akwai nauyin jiki. Bari na je na yi mishi magana. Shayi ne fa, bari in ɗan duba.
Girki. Girki. Turƙashi.
Da na gama da ƙwai. Gaba ɗaya ma na rasa ta ina zan bullo lamarin nan. Haka zan fita ina ta ƙauri na yi girki. Da ko a jikinta.
Wai har yanzu baka gama girkin ba? Ya nake ga kana ta wani safa da marwa sai ka ce wani abun ƙarfe.
Kamar ya gaskiya ba na jin daɗin abin da yake mun. Ya so kike sai so sai ya gane nake yin girkin nan na ina ta magana tun daga waje. Bai kamata a yi sun cewa ni nake yin girki ba a gidan nan.
Ka ji wata magana. Sai ka ce wani abu ka aikata? Yanzu kai ba abun burgewa ba ne ba ma a ce kana wa matanka girki. Kaga na ka gama?
Na so in gwada can. Da shi zan ɗauko ma na jiki kuma kin taho shi da na abu.
To ka ɗauko mana, me kake jira? Ka ɗauko ka kai mana. Ka ɗauko ka kai min ni kan samu in ci don Allah. Tafi da shi. Har ma shayin.
Ga shan.
To tafi mana, ka kawo min ni kan yunwa nake ji in samu in ɗan sa abu a cikina ɗin nan, kuma kaga abokinka yana can yana jiran ka a falo. Don Allah kai sauri ka kawo wannan. Yawwa, na yi mishi magana yana ma zuwa. Wai ɗan girkin nan fa ba fa wahala fa, amma a ce tun ɗazu mutum yana ta abu ɗaya. Wai ɗan abu.
Ashe girki yake.
Eh, kaga ma ka zo a daidai kenan. Kaga sai ka karya ka ci mai zafi zafi.
Allah sarki, ai da yake ni yau ta ɗawa'i ma nake. San ina ɗan taɓa azumin Litinin da Alhamis.
Ah to, masha Allah.
Azumin Alhamis da Litinin.
To Allah ba mu ladan gabaki ɗaya. Ka gani abinci na ai shikenan har anjima.
Hmm?
Haba dan Allah.
Ya makana ciki.
Yi wallahi ai wannan da shi.
Kaga shi azumi ma yake yi. Kai min abinci na ɗaki.
To.
Kai min ɗaki bari in shiga.
Wai ina ta sauri saurin mutuwa ya kuma na ɗauka kana wajen shi cikin yiwu.
Anya ko za a yi abin arziki a gidan nan. Kai mun ɗaki.
Dai fita waje.
Wa alaikum assalam. Sarakan girki.
Zaki ji. Gaskiya ban ji daɗin abin nan ba.
Me na kuma me ya faru?
Ni tsammani na ai Hafizu yana can waje, ashe kin shigo da shi a falo. Kina ta wannan ba da umarnin fi sabilillahi ya gani ni nake girki.
To Nazifi haramun ne? Abinda kai dan kayi wa matarka girki ka samu lada ka aikata aikin lada shine haramun dan abokinka ya sani?
Kamar ya to aiki na ne? Ai ya kamata a ce kina yin girki. Fi sabilillahi amma ki zo kina ta daga murya kai mun cikin gida, kai mun ɗaki, yi mai haba.
To, fa na ga wannan kace abokinka ne fa anininka ne. Shi ka san me yake wa matarsa? Ka zo kana ta min terere, ni wannan ƙwan da ka kawo min da shayin nan ma ba ka so na sha hankali kwance.
Ni
So kake na sha ina ci yana shaƙe ni. Ka zo kana ta min terere a kansa. Ka ga Nazifi ka daina wannan maganan dan Allah. In baka yi sharan masallaci ba ai ka yi ta kasuwa.
Kamar yaya?
Kamar yadda ka ji, kaga kar ka je ka wani ma goge ladan ka wannan abun da kake ɗan ladan da ka samu kana min aikin nan ka goge shi ma babu shi.
Wani lada zan samu? Dama can tun da kika ce ne ni raina ɓace yake, to ta ina zan samu lada? Kawai gwara in daina. Tun da dai ba lada nake samu aikin banza nake dan Allah ki fara girkin ki. Yanzu dai na yi ƙoƙari ai dai gashi nan dai na samu miki dan kar cikin ki ya kumbura a zo a samu mishkila.
Ni kaga yanzu ka tashi ka je ka sallami abokin ka nan. Ka dai san zan yi baƙi ko? Kuma ba na so baƙi na su shigo gidan nan su samu wani ƙato a cikin gida.
Ƙato? Hafizun ne ƙato?
Eh to ɗan uwana ne? Ƙato ne mana. Kaga Nazifi, ka tashi ka je ka sallame shi. Kaga, wai ya za ka kawo min shayi haka? Oh, da wannan ɗin zan ɗaga in kwarara a bakina saboda kana so baka ƙaunata kana so in ƙona bakina ko? Babu kofi ba komai.
Yanzu duk ƙoƙarin da na yi baki gani ba a matsayina na namiji ni ba ɗan 50 ba, ba ɗan 60 ba, ba ɗan 70 ba, ba ɗan 80 ba, na zo na yi miki girki tsakani da Allah, na dafa shayin nan, na ɗauko ƙwan nan na fasa, na yanka miki albasa, na sa attarugu, na sa miki magi, na sa gishiri har da umarninki a saka kaɗan kar aika duk na yi. Kuma kofin ma Rashida kin yi zaman Rashada ba za ki je ki ɗauko da kanki ba tsakani da Allah. Yanzu kuma shikenan furuf ya gani na shigo na biyo ki da kayan aiki kin na ajiye wururum sai kuma gani na sake zuwa jal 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 na sake ɗauko kofi na sake dawowa cikin ɗaki na zo na kawo miki me kuma zai kuma cewa ina laifin yanzu ki kuma ki je ki ɗauko kofin ki da kanki sai ki gane cewa ba matsala ko kuma yanzu in je in ɗan lallaɓa shi na fita sai ki je ki ɗauko abinki.
Gaskiya ne ka ni ka wuce ka je ka sallame shi.
Shikenan bari in je in dawo. Da Allah kar ki fito. Ki bari sai mun abu nan saboda kalmominki ba daɗi za su yi ba idan ya ji su zai iya bani matsala.
Ai kaɗan ma ka fara gani. Ni dai abun nan ɗina ne.
Zai fita waje. Wani irin zaman aiki. Alaikum salam. Nazifi?
Barka zuwa.
Mun tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Yau gode Allah.
Ya amarya?
Alhamdulillah.
Ya gajiyar biki?
Kai akwai ta.
Da alama har yanzu akwai gajiyar.
Kai dai bari. Ka zo ka ga wani irin al'amari ko?
Ai ni mamaki ne na ji an ce ai kai ka girkin ne?
Ai tsabagen soyayya ce.
Soyayya?
Eh. Ai akwai tashin hankali a wurin kyakkyawa.
Wai an ga ɓeran nan kuwa?
Eh, eh, an gan shi. An gan shi.
Ya fita?
Eh, ya fita, ya fita.
Bashi bashi yana tashi.
Haka ne. Wato na ya fito na wuf kama sai na kama jelarsa sai ya tsinke.
Abin da ya sa ni tambaya ma dan na ji kamar ɗan bashi bashinsa yana.
Ɗan ragowar dai amma in Allah ya yarda dai ina ganin shi ma ɗin dai zai ƙarasa insha Allah zai fita za mu gama da shi in Allah ya yarda. Ina fatan haka. Shi yasa dama na ce ai gwara da ka zo. Ko za mu ɗan je waje mu ƙarasa magana.
To, akwai magana kenan.
Eh, eh, mu ɗan ƙarasa.
To shi kenan.
Eh, mu je mu ɗan gana waje.
Ai ni da ne mamaki ne ce a'a to ko mutumin.
A mu je waje. Ya za a yi?
Yawwa. Ango ango amma fa ɓeran gidan nan naka warin sa yayi yawa.
Kai, ai ɓeran ne babba ne.
A'a, ni abin da ne mamaki duk abubuwan da aka siyo jiya a ga air freshener ga waye, amma har yanzu ina shiga kar ka ji yadda da ke hanci na.
Kai dai bari, aka ce ɓeran ɗinka ne ai sai haƙuri. Dole ka riƙa jin wari. Kuma wato wani ikon Allah. Kaga abu ne da ba a saba ji ba. Yawwa, kaga misali da na zo na tarar da ita a cikin yanayin da yake tare da a ciki ta saba ba ta ji. Ni ma kuma kaga yanzu da na daɗe a ciki ai ni ma sai na ji kamar bana jin. Dan na yawa kamar da kace kana jin warin. Da yake kai ma baka saba ba a gidan ka kwana ba, shi yasa ka ji abin kai ma ka ji shi sosai.
Gaskiya dai har ka saba.
Eh.
Amma dai gaskiya ya kamata bai kamata a rinƙa zama gida da wari haka ba. Duk yadda aka yi wannan din kayan naka manya ne.
Eh. Akwai girma gaskiya gaskiya ɗinkan babba ne sosai. Ƙwarai kuwa.
Kuma ni Nazifi ba ma wannan.
Eh.
Ni da na zo sai na ga wani sabon al'amari a gidan nan. Anya kuwa ba matsala?
A ba matsala. Na gaya maka ita soyayya ba abin da ba ta sakawa.
Ai gashi ƙiri-ƙiri na tadda maimakon in ga matar gida tana kula da miji tana aiki kuma sai gashi kai kake ɗawainiya.
Kuma da yake kaga dai amarya ce yanzu ai tana da ɗan buƙatar a ɗan bata dama. Ko ba haka ba ɗan abin da take so ai mata dan ta ji daɗi ta saba da gida. Tunda bata gama saba da komai ba.
Eh, to haka ne, amma dai ka san fa mata shu'uman mutane ne. Gashi sabuwar zuwa in ka kuskura ka saba mata a haka nan gaba fa za ta baka wahalar sarrafawa. Ni ina ganin bai kamata ku fara da haka ba.
Eh to ba komai Allah da ina ganin dai da yake yanzu ma dai da yake akwai larura na ɗan lura misali kaga yanzu idan mata tana ko ɗan targaɗe ko wani abu dai kaga dan kar ta sha wahala a zuwanta na farko bata saba da abubuwan ba kaga shi yasa sai ka ɗan fare mata abu. Larura ce dai gaskiya ta sa kaga har an ɗan fare mata abubuwa.
Ok, to in kuma da in dai da larura kuma ai kaga larura ta kore komai.
Akwai larura babba kuwa.
Ayya,
Babban larura ai dan dai kai ba zan iya gaya maka ba ne amma dai ni na san akwai larura gaskiya. Kuma yanzu ma dai sirrinmu ne. Eh amma dai dan dai kai ne na gaya maka akwai larura amma kar ka ɗauka wai wata abin nan nace akwai dai larura gaskiya.
ba komai ai in dai da larura ai kaga sai a lallaɓa kuma abin nan.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Ai shi ne dama ni na ce to mutumin yadda na san ka dai ai bai kamata a ce a same ka a wanda yanayi ba.
Gaskiya. A ina ina ina.
Eh,
Wai shi wancan surutu ya tsaya yana yi da shi?
Ni na san da ita.
to yanzu kai
Nazifi!
Na'am?
Haba Nazifi, ladan ya isa haka mana. Sallame shi ka zo. Aiken ka zan yi.
Eh? Eh, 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 to ba matsala. Bari in ji. Gana?
Yawwa.
Ni da ai zuwan da neman fita tare fa.
A'a, ba ga ko wanka ban ba.
Allah an jima me suke tattaunawa. Wallahi ungul mata ma kuke za ka na waje, za ka shigo cikin gidan nan.
Eh bari sai na kintsa. Ba matsala bari in je, bari in je.
To
Ka san aiken su kamar kiran su kamar kiran.
shikenan sai mun yi waya. Kai wallahi akwai matsala. Wannan mutumin tafiyar nan ta yiwu a haka? Nazifi ya faɗa tarko. Amma dai za mu haɗu da shi za mu yi magana.
Nazifi. Yanzu Nazifi abin da kai kaga ya kamata ya dace kenan? Ka je ka tsaya da abokinka kana ta tona sirrin matarka? Kaga ya kamata kenan?
Rashida, ni na rasa me kike so in gaya miki kuma na faɗa miki. Na maimaita na sake gaya miki cewa ni ba abin da na gaya masa. Kin ƙi yadda.
Haba Nazifi, kar ka maida ni ƙaramar yarinya mana wacce bata san me take yi ba. Ni za ka raina wa hankali? Ni za ka faɗa baka faɗa mishi ba? Wani irin magana ne, wani irin zance ne wanda ba za ku zauna a nan falo ku yi shi ba, har sai kun fita titi wai a ƙofar gida, a bakin gate ka ja shi kuna maganan nan idan ba kwa so na ji me za ku faɗa ba, me yasa ba ku yi a nan ba?
Abin da kika kasa ganewa shine Hafizu fa abokina ne. Ba tun yau ba tun muna ƙanana da shi. Tare da shi muka tashi. Kuma tare da shi duk muke harkokinmu na sana'o'i. Kuma yanzu fi sabilillahi ban da damar da zan zo in yi sirri da shi lalle sai ya zama to sai magana ta shafi ki ake yi ba za mu tattauna da shi mu shawara akan abin da ya kamata ba da ya shafi rayuwarmu.
Sirri? Au, yanzu kai har kana da wani abokin sirri abu wanda ya wuce ni? Na ga ni ce abokiyar shawaranka, ni ce sirrinka. Har sai ka je ka samu, kar ka sa na ƙara maimaita wannan kalmar. Ka je ka samu ƙato ka ringa tona mishi sirrinka.
Yanzu tsaya, ina ta so ki janye kalmar nan.
Gaskiya ka ji kunya wallahi.
In ma akwai ƙatti, Hafizu ba ƙato ba ne. Ina gaya miki yadda nake da shi. Yanzu ƙaddara ma a ce eh aje an je aje ma a ce hakan ne. Na fita na je na gaya masa na ce kina da matsala. Idan cikin ta ya kumbura saboda ulcer tana buga tusa, to ai magani zai nemo miki, me a ciki?
Shikenan ka ji ko? Wallahi ka faɗa mishi. Nazifi ba.
Ba haka nake nufi Rashida, misali a babu misali ne.
Nazifi ba.
Me yasa ba kya gane Rashida? Kai ke kina da matsala Rashida. Rashida, Rashida, ba kya gane lissafi, ba haka nake nufi ba. Salamu alaikum. Haba Rashida, haba Rashida. Fushin na menene ne?
Kamar ya fushi na me? Ya za a yi ka je ka faɗa abokinka kawai wai matarka tana bunka tusa? Wannan wani irin magana ne?
Ni na ce miki na gaya masa haka?
Haba Nazifi.
Rashida, ban fa gaya masa ba, ke zargi kike yi. Tsakanin miji da mata ai sirri ne. Ya zan ce in kwaye baya?
To maganan me kuke yi? Maganan ko da na leƙa na ganku kuna ta surutu kuna ta zuba har da wani dariya kake dariya na ma kuke yi.
A'a, ba haka ba ne. Ba magana haka muke ba. Yana yaba irin kyakkyawar matar da na ɗauko yana ta ce min ya san na kashe kala. Dama ya san kin ana ta fama da ni ne aure, ina ta cewa ni ba zan ba sai na kashe kala. Kuma sai da na zaɓo irin kalar da nake so. Kin san ni Allah ya jarabe ni da san Fulani. Kuma sai da Allah ya bani ba Fulatanan na samu, gashi sannan na samu na zo ne abin nan.
Ba wani Nazifi, ni kakka wani min dariya.
Idan ba da gaske nake, ai kin san ba zan miki ƙarya ba. To akan haka muke ɗan tattauna, to kin ga ai bai kamata a faɗa a gaban ki ba, kin je dawo kin tona sai dai da na zo na faɗa a gaban ki. To kin gani ni fa ana so na faɗa kuma kin zo kina ta abin nan kina ta fushi.
Ka tabbata?
A tabbace na ma nake yi. Me a ciki?
Shikenan ya wuce.
Yawwa, ko ke fa haba.
To ni yanzu ya magana abincin rana?
Abincin rana? Wai ke har yanzu biki duba me a cikin kicin ɗin nan ba ne? Ina da taliya, ina da makaroni, ina da kuskus, ina da garin zogale, ina da na ɗan wake, ina da semovita, ina da shinkafa da wake.
To na ji ni yayi haka lissafin ni yayi.
To duk akwai su.
Shikenan yanzu ba wannan ba. Dama ka san aikin da zan yi maka na me? Ni kifi nake so ka siyo min, shi nake so in ci, ka siyo min soyayye kuma ka siyo min ɗanye wanda za a sa min a abinci.
To an samu wanda zai miki girkin kenan da rana?
Ya kana ta tsiye ni ne, zan fa ƙara hawa fa.
Allah ya baki haƙuri sako, kar ki hau. Ni ɗin dai zan komai kenan.
Idan kuma ka ajiye wacce za ta yi min ba shikenan ba?
A'a, ba komai. Tunda dai amarya ce, ni dai kawai alƙawarin da nake so ki min da Allah da Annabi zan iya ƙoƙari na ko da na sati ɗaya ne ne. Mu gani dai mu ga abin da hali kafin nan muna yi kina ɗan taya ni.
Kafin sati ɗayan ma ka gama gogewa za ka ji ma in baka yi girkin nan ba ba za ka ji daɗi ba kai ka. Yanzu dai a je a samo kifin nan dan Allah, wallahi kifi nake kwaɗayin ci.
To bari in ɗan watsa ruwa.
Wanka kuma ba ka yi wanka da safe ba?
A'a, to kuma yanzu da rana rana ta daddaki mutum. Ai yanzu wannan zirga-zirgar da na in kai in komo na ɗan yi gumi, ni ba na iya zama haka ban yi wanka ba gaskiya.
Allah ya kiyaye, wallahi ba zan yi wanka da safe ba yanzu in zo in yi wanka ba.
To bari in ɗan samu in ɗan watsa ko yaya sai yanzu an samu miki kifin.
Don Allah ka yi sauri.
Ba damuwa, kar ki damu.
Wanka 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 kawai sai ka ce wani kwaɗo. Wallahi ba zan yi wanka yanzu ba. Ba zan yi ɗan fesa turare. Ba ma sai na fesa turare ba ma ina ƙamshi na.
Gaskiya fa Hafizu akwai matsala.
A'a, ni ko na ga matsala. Ai ni na ga abin da na gani kawai don kar in ma magana ne, ka san an ce wai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Sosai. Yarinyar nan fa gaba ɗaya ka ga ba wata nutsuwa da aka samu da ita. Ga dai kyan, amma kuma abin da ya kamata kyan ya zo da shi kwata-kwata bai samu ba.
Gaskiya Nazifi kai ma da laifinka.
Da na yi me?
Haba, Nazifi kar fa ka manta. Ba yadda ba mu da kai ba. Duk sa'anninka mun yi aure, wasu duk sun tara yara. Amma kai ka turje. Yanzu ka tuna baiwar Allah nan Sakina. Wace irin soyayya ce ba ta yi ma? Yarinyar nan ga hankali, ga tarbiyya, ga ladabi, ga iyayenta mutanen kirki. Yadda take masifar son ka amma kai tsalle ka watsa mata ƙasa a ido.
Bai kamata a ga laifina ba. Inda na daɗe ɗin nan ka san dole ina da buƙatar nima in samu ƴar tsuleliya da idan na ganta nima hankalina zai riƙa kwanciya. Kai dalilin da yasa na ce ina da buƙatar kyakkyawan nan. Kuma gashi dai ƙaddara dai ta zo ta same ni. Yarinya kwana ɗaya har na fara ramewa, ba inda nake kumbura sai a ciki. Tumbina ne kawai ke kumbura.
Ya za a yi ta zo da shi? Ka ji tsaya jiran tsuleliya gashi tana ta tsula ma bulala. Kwana ɗaya.
Bari fa in gaya maka, shi kansa farin nan da ka ji na magana ba fa ɓeran ba ne ba fa.
Ban gane ba ɓera ba ne.
Kai dai kawai sha'ani, amma dai ba ɓera ba ne kawai, ni na san dalili.
Kuma dai?
Da kake ta jin ɗoyi, ni na san dalilin da zai ake jin ɗoyi.
Kana nufin bashi take ne?
Ni ina buƙatar agaji, ni addu'a za a yi min ko me za a yi min dai ban sani ba.
Eh to lallai Nazifi akwai matsala. Amma dai gaskiya an baro gini tun zane, kuma gaskiya wannan al'amarin ni ba don ma kar a ce to ba ma magana a lalata aure. An riga an shiga, sai dai a ƙoƙarin ya za a yi gyara kuma yanzu.
Rashida ce.
To ɗauki mana.
Salamu alaikum.
Hello Nazifi. Ya ina ka je ka zauna ne ka jima haba dan Allah. Daga zuwa sayo kifi sai ka ce wanda na aike shi wata duniya? Yo ko samu kai yanzu aka tsamo kifin daga cikin ruwa daga teku aka zo aka gyara aka soya, ai ya kai a ce ka dawo.
Kamar ya hanzarta.
To gaskiya kai sauri domin wallahi yunwa nake ji. Kuma ka san idan na fara jin yunwan nan za a iya samun matsala.
Gani nan. Shikenan, gani nan, gani nan. Ka ji tsayar ba? Ko in hanzarta?
Ka hanzarta?
Eh.
To wai ka hanzar ita ta aje ka ko kai ka aje ta?
In hanzarta in koma gida ga abin da take gaya mun. To idan ba ita aike ni sayan kifi kuma ta ce in zan hanzarta in da gida.
Kuma yanzu kai hanzarta za ka.
To ya zan yi? Dole in hanzarta.
To hanzarta?
To. Assalamu alaikum.
Ka ku hanzarta? Eh, lallai akwai matsala. Gaskiya Nazifi, wallahi sai mun ina jin ruƙiya za a yi ma. Ka hanzarta? Allah ya tsayar na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nazifi, ya na ganka hannu rabbana, ina kifin?
To yake so ki gani kuwa?
A tsaya dai. Ko dai ledan kifin ne ba za ka iya tafowa da shi ba shine ka ba wa almajiri ya shigo da shi ko?
Ke ba kika ce in hanzarta. Shi sa na hanzarto na taho.
Kamar ya dan na ce maka ka hanzarta, ma'ana ka hanzarta ka kawo min kifin. To ni da ka kawo min ka dawo min gida haka zan gangan ba komai hannu rabbana, me za ka yi min?
Wai Rashida kike so ne na tafi in je miki uzurin nan, kika kira ni kika ce in hanzarta in dawo. Sai na ɗauka cewa uzuri gare ki gare ni na gaggawa, dan haka na baro abin da nake na taho, ni ko ban siyo kifi ba.
Haba Nazifi, Nazifi za a iya samun matsala fa. Wallahi Nazifi, ka fa sani fa. Allah kaga ka ce kaga jiya a waje ka kwana ko a ɗaki ka baro ni a ɗaki ko, to wallahi tallahi yanzu idan har abun nan ya faru baka je ka samo kifin nan ba, na rantse da Allah kaga wunduna duk sai na rufe su kuma sai na kashe fanka na ba cikin ka kumbura yayi ba, to sai dai in zai fashe ya fashe, amma sai na tayi yi zan tayi in ƙara.
Kin ga bari in je. Assalamu alaikum.
Ya dai fa kan ka je ka nemo kifin. Ka je ka nemo da dai zai fi maka sauƙi. Tunda kai ka ce mai kyau kake so, ka samu mai kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko me wannan a saman nan? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hawa nake. Ayayyo, ayayyo.
Me haka dan Allah ƙawata? Yanzu in zo in tarar da gidanki kallafa. Ko baƙi kika yi suka zo suka ci abinci suka babbar miki a gurin ne?
Au, wakin zo kin samu baƙi ne? Ha, ni kin gama fa ina fa ciki ina ta bacci ne ma sallaman da kike ta yi ne na ma yi tunanin wani ne ya zo yake ta fama min hayaniya sai na zo na samu ƙawata ce.
Ba na son raina hankali, nufi na kin yi baƙi ne suka zo suka yi dama-dama da nan gurin ko kwa dai? Me ya kawo wannan?
Yanzu me wannan?
To yanzu wannan me mahallin su? Me ka plate nan? Me ka wannan? Me ka flask kan kujera? Akan me?
Shayi ne fa da na sha na ci abinci na ji ba zan iya tashi ba, na gaji bacci nake ji shine fa na je na kwanta fa na bar su a gurin. Kin ga yanzu dai zauna mai.
Ina wajen zama?
Ai ba wajen zama. Ki ga guri fa, ki ga fa kan kujera fa. Ni wallahi da na san zan zo in tarar da wannan ma wallahi ba zan zo gidan nan ba. Ke kin sani, ni ba na rayuwa da ƙazanta. Ba na son ƙazanta.
Ke dai wallahi ƙawata kina da abun.
Wannan ba rayuwa ba ce, wannan ƙazanta ce. Ni wallahi ba na son rayuwa irin haka.
Ni fa kin ga fushi ma nake yi da ke. Tun da aka yi auren nan wai baki zo ba sai yanzu. Kuma kin zo kina ta faman yin faɗa.
Ai baki san uzurina ba, baki san dalilina ba. Allah ya baki haƙuri akan haka. Na wanke kaina ko?
Yanzu dai shikenan bari a tattara su a tafi. Ni kin ga Nazifi ban ma san ya fita ba wallahi. In mun tattara shi kenan dai ko.
Bari in tattara, don ba zan taɓa iya rayuwa. A kina da turaren wuta ai? Akwai turaren wuta?
Eh, wataƙila ban sani ba ko ya siyo? Sai dai in mun tattara in ya so sai a duba.
Kamanya baki sani ba ko an siyo. Matattara nan, matattara.
Ai yanzu sai abin da kika ce tunda kin zo kin ga dama yanzu dai mu tattara.
Sannu. Allah ya sani an jarabe ni. Na yi matuƙar samun matsala.
Gaskiya dai kana cikin jarrabawa.
Raina ya ɓace ki. Dauriya kawai nake yi.
Ai wato Nazifi dole ranka ya ɓaci.
Dauriya kawai nake yi. Na fara nadama auren yarinyar nan.
Tun yanzu?
Allah sa yau aka ɗaura. Ya ba zan ji ba. Fi sabilillah ina cikin wannan halin. Gidanka abin da duk kake nema komai fa yarinyar nan fa bata iya ba. Sai na tsallaka boda. Sannan zan zo na samu abin da nake nema.
To ai na ga Nazifi kai fa kace lallai sai kyakkyawa. Nan muka yi ta gumu da kai duk ga ƙawayen matan mu nan masu ɗa'a kace kai sai ita.
Ai ba ka zuwa gidanka ba, ai ka tsallaka wani guri. Wani na waje ɓaci ba? Uban waye sai hana garin na ɓaci.
Duk wanda ya san ka in ya ganka yanzu ya san ka yi nadama. A ce gashi yanzu a gidanka ba ka iya samun nutsuwar da zaka karya sai ka fito waje?
Ni na rasa ma wai ya kai na aure yarinyar nan ne dan Allah da Annabi.
Ni kake tambaya? Lalle Nazifi. To sanda kai tsalle ka ce sai ita idan ka rufe waye?
Haka ne fa.
Kai da ka tafi neman kyakkyawa ai ka samo kyakkyawa.
Hafizu. Allah ya sa dai matarka ranta ba zai ɓaci ba. Ina muku sammako ga wani su kurɓe mashi shayi.
A'a ba ai kar ka wani damu ita ba abin da ya dami to me ma nata tare fa ta gama da kai.
A ai kar ta gani ta dafa mijinta shayi ni kuma na zan ta kurɓe shi yasa kawai kaga ai ba daɗi ko?
Kuma tun da baka da aminci a gidanka duk sanda kake da damuwa ka zo nan ai nan ne kake da nutsuwa ka zo kai abin da kake so kamar gidanka. Baka da matsala. Ka sha abinka wallahi in bai isa ma a sa ta ƙaru.
A ba wannan gundume man biredi ina son kai shi. Wato akwai abin da zan yi.
A
A shirye nake fa.
kad dai fa ai abin da ba za a zo kuma rai yana ɓaci.
Bari dai in gama ƙoshi. Zan yi maganin yarinyar nan.
Ai gara kai hani an ka ƙoshi da kyau sai mu ji daɗin shawara.
Sai na ɗau mataki a kai.
Ka ƙoshin da to ka fi samun nutsuwa sai mu tattauna ya za a yi.
Kike wani dariya. Ai wallahi ƙawata ba zan ɓoye miki ba, ni ban ji daɗin a yanda na same ki ba. To me kika same ni ne, me na yi? Kamar ya me kika yi? Gida kaca-kaca. Ai mijin kanshi ba zai alfahari da samun ki a matsayin mata ba. Mace kamata ya yi a ce ta san inda yake mata ciwo. Ta san fari ta san baƙi. Ya za a ki zo ki jibge kwanuka sai ka ce kin sa su a cikin sink ɗin wanke-wanke. Kin cika ko'ina da su a falo har kan kujera. A ni wallahi ban ji daɗi ba, na ji haushi.
Ni fa kin san halina, kin san baccin nan in dai ban yi ba bana jin daɗi.
Bacci ai kafin aure ne. Kafin aure ne za ki yi wannan ƙafafan. Amma daga zaran an ɗaura maka aure za ka yi bacci amma in ka gama da buƙatunka, ka gama da buƙatun mijinka, ka gyara ko'ina na gidanka.
Shikenan sai in tashi in yi nan in yi wannan in yi wannan ba zan yi bacci ba wallahi.
Sai kin huta ko? To wallahi za ki sake da damanki. Dan ba kowacce mace Ubangiji yake ba wa daman mallakan miji kamar irin wanda kika mallaka ba. In har kika yi sake da damanki, za ki zo ki yi da na sani daga baya.
Don wannan ƙazantar ba inda za ta kai ki sai ƙarshe da na sani.
To na gode.
Kin gode?
Yanzu dai ga shi nan dai na san ni kin ga yunwa ma fa na fara ji.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum.
Manyan baƙi. Lafiya lafiya sa yau ke ce a gida?
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ya madam kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Sannu.
Sai yau.
Wallahi na zo ziyara da wuri ma ko.
Shi ne ka fita ko ka faɗa min ka fita, ina ma ka je ne?
Na je gidan Hafiz ne.
To, ƙawata, ni tafiya zan zo ne tunda mai gidan ya dawo.
To, tun daga yanzu?
A'a. A'a, ba za a yi haka ba. Ya daga zuwanki kuma saboda na zo za ki ce za ki tafi? Ni sai in koma ai. Ku zauna ku hira ku ta zumunci.
A'a.
Kin ga tunda kin zo yanzu ai kamata a ce kin ci abinci kafin ki tafi, daga zuwa sai tafiya.
Wallahi kuma dama bata ci komai ba.
Shikenan, bari in shiga kicin. Bari in shiga.
A'a.
Me?
Kicin?
Girki ce.
Mijinki ne yake miki girki?
To mene ba soyayya bace ba?
Ya fita ya nemo sannan ya dawo ya zo ya miki girki kina kwance.
Me yake nemowa? Komai akwai a kicin ɗin nan. Komai da komai, duk abin da za a girka akwai shi a kicin.
Komi da akwai a kicin ɗin daga gidanku kika zo da shi ko shi ya nemo?
To me kin ga komai ni dai a kicin ɗin na samu. Kuma tun da na zo bai fita ya je neman kuɗi ba ko me, kawai abinci duk abin da kike so za ki samu.
Yanzu da ya fita ina ya je?
Ba ya faɗa miki gurin abokinsa ya je ba? Kina ji da na tambaye shi ya ce gurin bayi da wajen zuwa.
Amma dai yana aiki, yana aiki ai ba ci ma zaune ba ne ko? Ba a haka ya same su ba dai ko? Ba zuwa ya buɗe gidan ya buɗe store ya ga shinkafa ya ga taliya ga wannan ba. Asma'u, ki wa kanki faɗa.
To ni ko meye ne ma na san meye, tun da ni dai a kicin ɗin na gani, kin ga a kicin ɗin zan ce na same su.
Rashida, ki wa kanki.
Ai yanzu ma. Me ma zan dafa ne to? To ko in kira ta kar in je na san halin ta yanzu ka aje a dafa wani abu ta ce ba shi take so.
Ina za mu je? Haba, ina za mu je ne kina ta ja ni? Me ya faru Asma'u?
Wai mijinki shi yake miki girki?
Asma'u, wani abu ne dan ya min girki? Ba fa wani abu ba ne. Ai soyayya ce. Me dan miji ne ya min girki, dan Allah kar ma ki ɗaga baki har ma ya ji.
A'a, dole in faɗa miki. Dole in faɗa miki wannan magana gaskiya, Rashida. Saboda ni ba zan ga gaskiya in take ta ba. Kin san Allah, in dai ba za ki gyara wannan abun ba, wallahi daga yau ba za ki ƙara gani na a gidanki ba.
Asma'u, so kike ki tona min asiri kike.
Ba wai zancen magana tona asiri ba ne. Ha, ya sa mijinki ya tsaya yana miki girki?
To kin ga Asma'u, ke riga da kin san matsalata. Kin sani ko a gida ma ni ba abin da na iya. Antin mu tai ta koya min girkin nan in ki kin sani kasala ta da bacci na. Ba na yadda ni wallahi Asma'u, ba abin da na iya, to shi yasa ba na so in yi abinci ya kasa ci, kawai na mai dabara ba zan iya girki ba, shine idan ya yi sai mu ci. Kin ba shi ne ba, ba wai wani abu ba ne.
Na ma dariya yake yi, ki faɗa sai ki dariya ko a jikinki.
To mene?
Kina ji? Yanzu abu mai yiwuwa. Ni mu shiga kicin ɗin ni da ke. Zan nuna miki yadda za ki yi.
Ba dai wahala to.
Kin ga? Kin san ni ba farin sani ba. Kin san ni sarai. To.
Shi kenan. Yanzu bari in je in ce mishi. To me ma zan ce mishi?
Ki ce mishi ya tafi. Ki ce mishi kawai ya fita. Ko ki ce mishi ya je shi miki wani abu. Tunda kin maida shi mijin aiki.
Ba fa mijin aiki ba ne ba, dan kawai ya min shi ne ya zama mijin aiki. Bari in je in faɗa masa in ya tafi sai ki nuna min kafin nan. Kuma in ya dawo na fi so ya tabbatar da ni na yi girki. Ko? Na gode.
Ni wallahi ban san yaushe wannan ta zama wata birtantana. Girki ba za ki girka wa mijinki ya ci yana santi yana yaban ki ki samu lada ba?
Sai dai ki wani rashi a garke ga Rashida. Ki ta bacci, ki ta bacci mara ma'ana. A'a, gaskiya da sakar wallahi, da sakar.
A'a, ka ce kai ka kawai shigowa kai kicin ɗin kai sagage ka tsaya. Ba abin da ka ma fara ma yin alamun ko wutan ma baka kunna ba, baka kunna gas ɗin ba.
Ke dai ba miki gwaninta. Jira nake ki zo ki faɗi me kike so a dafa.
To shikenan, yanzu ka ma san me ya faru? Ba dai girkin nan ba ne ba. Yau dai an hutacce ka. Ni ka bar min girki na, aiki na ne, yau dai zan yi girki.
To, yau zan ci girki?
Yau za ka ci girkin amarya, kawai ka koma gurin abokin naka nan da ku je ku ta firanku, ku ta firanku na zamani mai guda ɗin mai ma kuke yi oho, kafin ka dawo in Allah ya yarda yau za ka samu na sharɓaɗa maka sharɓeɓen abincin da kake so. Idan ka ci abincin nan yau sai ka gaya min gaskiyan asalin sunanka.
A'a a'a, alhamdulillah ala zalika, yau zan ci girkin amarya. Kai amma na ji daɗi. To to amin amin.
Allah ya ce. Shikenan dai ƙorafi ya ƙare. To a gaida gida.
Ƙala us. Ai bari in gaya maka, sako ne da bai kamata in abin da na ba, shi sa na fito in gaya maka daga dukkan alamu matsala ta kusa ƙarewa.
Shi yasa na gan kai wasai kenan cikin walwala.
Yau ai dole ka na walwala.
To me ya faru haka?
To ai in gaya maka, Asma'u ce ta zo. Asma'u ƙawarta.
Ok, ah, yau ta zo gidan?
Yau ta zo.
Ikon Allah.
Asma'u ta zo gidan nan, in gaya maka yanayi dai ya fara canjawa. Maganar ma da ake yanzu, ai yau dai cewa aka yi na fito na zo na gama uzurruka na kan na dawo an gama girki.
Eh, ikon Allah. To ina jin ko Asma'un ta zo ta ɗan kai, lallai dai yau dole in ganka wasai.
To ai da na san da wannan matsalar ma da tintin ma Asma'u da zai na kirawo. Kaga inda yanayi ya canja gaba ki ɗaya.
Masha Allah.
Komai normal, yanzu magana ake yau fa zan fara cin girkin amarya.
Gaskiya na taya ka murna.
Ai dole a taya ni murna.
Na ji ai ba dan wannan kai ne karo na farko ba da ni za a ci wannan girkin.
Yaran bara ɗan da na tukunna in ci in suka kuma daga wani to kuma daga ina ni da yake ba to
Yau eh. Mutanen ne?
eh mana. Assalamu alaikum. To kar da har an gama. A to alhamdulillah ala zalika ga nan. Bari in koma sun kira.
An kira? To wai ba ma za ka shiga cikin ba kenan.
A to me zan ce ne kuma? Dama me ke kani gidanka in zo mu shawara kuma dan samun zuwa jikina.
Eh to.
To tunda kuma ga abinci ya sama gidana sai mun yi magana.
Gaskiya ne. To ba laifi.
To godiya.
Sai mun yi wa. Suna.
Wallahi ƙawata kamar
Biki ai dole in je tunda kuɗin haya ta ya ƙare.
Ban gane kuɗin hayan ki ba, kamar ya kuɗin haya?
Gida tunda ba naka ba ne, in ka zo ai dole ka tafi ko?
Ki dai wallahi ba ki rabuwa da abin dariya.
To yanzu dai ƙawata, kin dai ga yau girki an gama shi. Kar ki kuskura ki nuna mishi ba ke kika yi girkin nan ba. In ya so gobe alabashi sai ki kwatanta kusan yadda kika ga mun yi girkin. Kin gane? Sai ki mishi. Da haka da haka da haka sai hannu ya faɗa. Lafiya lau.
Na gode ƙawata sosai da shawara.
Sai kuma ki samu ki wanka.
Wanka kuma? Haba, na ga lokaci ya ƙure, yanzu yaushe zan yi wanka?
Wallahi lokaci bai ƙure ba sai buga kike.
Kai haba ƙawata.
Allah wan ki dai shi samu ki ga gumi ga aikin girki ga mai tsokanar ki nake ba ki ba.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ni da na zo sai in yau da na sai in ga za ta yi. Ikon Allah.
Shikenan, ka shiga ciki, akwai abincin ka na ajiye sai ka ci.
To masha Allah. Muna godiya da ziyara ƙwarai da gaske.
Ba komai.
Masha Allah.
Bari in raka ta.
To aje a sau a gaida gida.
To na
Bari in raka ta.
To ba laifi.
gode sosai.
To gaida gida, Allah ya tsare.
Na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kai kai kai, haba Nazifi.
Haba Rashida.
Haba Nazifi. Wannan kana shiga min hakki wallahi.
Haba Rashida. Kin yi kwanciyar Rashada tun asuba nake tashin ki tsakani da Allah. Ki tashi ki sallah. Na tashe ki, na tashe ki, na tashe ki, da na dace na zo in tarar da ke kin ci gaba da bacci. Na fita na je masallaci har na gaji da lazumi na dawo.
Ina da matsala. Idan na farka daga bacci, in na yi awa ɗaya da tashi yunwa nake ji. Kuma na ga al'amuran nan an riga an saita su jiya. Kamata a ce yanzu kin tashi kin dafa mana abincin da za mu zo mu karin kumallo. Ga gari har rana ta leƙo. Kin ki fitowa.
To yaushe garin ma ya waye kuma ban yi sallan ba.
Ni yunwa nake ji, ya za a yi?
Yunwa.
Ban gane ba.
To ba ga can abinci sauran na jiya a kicin ba, ka je ka ɗunɗuma, in ka ɗunɗuma ni ma zan ci, don wallahi yunwa nake ji, ni ma na kasa tashi ne.
Da sanyin safiya kwantai za a ci?
Ka ji Nazifi, to ba abinci ba ne ba?
Ya kike haka? Rashida, wai kina zaton kin warke fa? Har yanzu kenan ana nan a tsarin na baya? Yanzu ya batun sallar kin yi?
Kuma yanzu ni kaga kaina ma ciwo yake, kuma in ba abincin nan na ci ba kaga sallan ma ba iya ta zan yi ba.
Kina nufin kenan biki sallar ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka riƙa zama da ƙato a gida ba ta sallah fi sabilillahi. Gaskiya ni zaki bani matsala. Haba Rashida, a ji da matsalar ki manta waɗancan abubuwan, kuma sallah abin da ya kawo ki duniya. Ba zan iya kare ki ba a ranar lahira aka turmutsa ki a cikin wuta ba yanda zan iya zaro ki. Biki sallah ba. Kuma kina sane da lafiyar ki. Haka za ki shiga.
Haba Nazifi, ya za a yi ka dinga wannan maganan? Ai zan tashi in yi sallah, ni dai yanzu ka je ka ɗunɗuma abincin da Allah, in ka ɗuma ka rage min, ka ji Nazifi.
Gaskiya akwai matsala mai girma.
Ina ci ina bacci na zan yi. Nazifi, in ka ɗuma ka kira ni.
Yarinyar nan ban san me ke damunta ba. Shi ka ce mai aljanu. Ta kuma koma dai. Mai hali dai kenan ba fasa halinsa.
Gaskiya matsalar gidan nan naka fa abin yayi yawa. Kamar ba jiya jiyan nan ka gama karanta min cewa an samu daidaito. Shi kenan kuma haka za a yi ta tsalle a gu ɗaya kullum jiya yau abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ka gani dai yanzu in ka ga a yanda na baro ta abun gwanin takaici. Gashi hakan na sake fitowa dai ban ga wani canji ba.
Gaskiya Nazifi, rayuwa fa ba za ta yiwu a haka ba. Saboda ba zai yiwu da iyalinka kana da gida da mata a ciki a ce kullum kuma kana raɓe-raɓe wajen yadda za a yi ka ci abinci ba. Kai ne gun masu indomi, kai ne gun masu abinci, kai ne yawo gidan maƙota, ai kaga haka ba daidai ba ne. Don haka ni gaskiya ina da shawara akan wannan. Me zai hana tun da jiyan nan kaga da Asma'u ta zo gidanka, kai da bakinka ka ce an samu canji, abubuwa sun daidaita a gidan nan, ka samu farin ciki, har ni kaina na ji daɗi. To ina ganin ka je ka samu Asma'u ka ƙara karanta mata yadda abubuwa suke, ina tunanin insha Allahu za ta ba da gudunmawar da za mu iya kau da matsalar gaba ɗaya.
Gaskiya wannan kyakkyawan tunani ne. Saboda ka ga dai a lokacin da Asma'u tana gidan nan abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Kuma ina kyakkyawan zaton cewa akwai shawarwarinta a cikin yanayin yadda al'amura suka gyaru a cikin gidan. Kuma ba tare da an samu musgunawa ba. Kuma ka ga dai ni ba ni bayani ne mata ba na ce mata muna cikin matsala iri kaza iri kaza. To yanzu ko idan na je na same ta na kora mata bayani da kaina, na san Allah yadda in ta gane abin yake daga dukkan alamu za a iya ƙara samun ƙaruwa saboda tana ganin girmanta.
Yawwa. Yawwa.
Eh.
Shi ne kawai. Ka mata bayani filla filla in ta san da abu insha Allahu na san za a samu sauƙi.
Ai ko ina ga to haka za a idan gaskiya ni ma kunya yanzu shi sa ga na zo kana cewa in shiga cikin nan kunyar haɗa ido nake da matarka.
Kai ma dai banda abinka na ai kamar gidanka wani ka daina damuwa da Allah. Ko za mu shiga cikin a ɗan samu wani abin taɓawa?
A'a, gaskiya ban ni war dai yanzu sun dai mu gama kashe kai gida na gyara tukunna. Kullum ƙato ya riƙa zuwa mata gida, ni gida na ya ƙi zauna da komai.
To ai larura ce.
Ka gani.
Ba matsala, Allah ya kawo ƙarshen abu.
Amin ya rabbal alamin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya Asma'u. Lafiya lau? Alhamdulillah.
Ya kasuwar shi ya ce?
Lafiya lau? Afuwa kin ga na sake dawowa ko?
Eh, na kasuwa.
To ai mun afuwa don Allah. To a Asma'u, matsalar da yar uwarki ce gaskiya ita ce ta sa na zo gida zuwa same ki.
Ta rashin tsafta dai ko?
Ba komai. Yanda kika je kika tarar da ita yau ɗin ma gaskiyar magana a haka na baro ta. Ba wanka, ba tsafta, ba girki, ba komai dai babu gaskiya. Shiyasa na ce to tunda kin ga shi kansa magani dai ba sau ɗaya ake ba mutum ya warke ba. Wala Allah idan kina kusa na ga irin canjin da aka samu daga zuwanki gida. Ba mamaki idan kika je in Allah ya yarda Allah ya taimake ni a samu al'amura su saito.
Haƙuri za ka ci gaba da yi. Ni wallahi sha'anin Rashida yana bani mamaki. A baya ba haka take ba. Amma a yanzu ta ɗau wani al'ada na rashin tsafta. Haba, kina mace, ga miji Allah ya baki, ga gida cikin rufin asirin Allah. Amma ki zo ki wasa da damanki. Lokacin da na santa tana gaban iyayenta ma tana da tsafta. Sai yanzu da kika samu gashin kanki, abin dai ba daɗi Alhaji. Sai dai a yi ta haƙuri gaskiya, a yi ta haƙuri.
To ya za a yi?
Don wasu halayya ne da ban santa da su ba gaskiya.
Abin takaicin a ce da tana duban ki ai da bata abin da ta yi ba. Yanzu duba ki ga gwanin sha'awa kina fitowa wani ƙanshi da igumi ni na ji ne gaba ɗaya na abin nan. Ga magana zaki ta a hankali cikin nutsuwa da kwanciyar hankali amma ita dai haba duk wani abu da ake nema an gaza samu isabilillahi gidana ya ƙi daɗi. Ni kuma mutum ne ni wanda wato gaskiya dai bana son ƙazanta.
Ai ƙazanta abin gudu ne Alhaji.
To ni dai alfarma dai da muke so dai a ɗaure dai a je gidan don Allah.
Wai in ƙara zuwa?
Ai mana afuwa ai gidanki ne.
Na yi ta Zariya gidan ke da Alhaji.
Ba komai da Allah feel free an yi in za ki zo kullum ke in kika ce a matsa miki guri a baki ɗaki guda ki dano me ya ce? Ha ha ga gida a wadace?
Ba komai. Ka fi ƙarfin haka ai.
To masha Allah.
Zan zo insha Allah.
To Allah ya yarda.
A yau yau ma kuwa.
To na gode sosai.
Na gode.
Na gode ƙwarai. Na baki lafiya.
Na gode.
Na gode sosai. Assalamu alaikum. Sai an jima.
Ai matsalar Nazifi ce take damuna yanzu haka shi fa ya tsaida ni cewa zai zo gidan.
Shi kan kullum abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum a abu ɗaya ake.
To gaskiya Nazifi yana cikin damuwa. Tunda kin san yadda gidan shi yake tafiya ke kanki za ki tausaya masa.
To daman shi me ya kai shi auren wannan matar?
Ƙaddara mana.
Ƙaddara? A'a, ba maganan ƙaddara wallahi.
To banda abinki bawa yana gujewa ƙaddararsa ne?
Wannan ba ƙaddara ba ce.
To in ba ƙaddara ba yanzu da Allah in tambaye ki. Nazifin nan fa duk ya girme mu ba sa'an mu ba ne.
Eh.
Amma tun a da duk sanda muka yi aure mun yi mun yi da shi ya aure ya dage shi sai ya falle ya karta kala. Ki ga sai gashi sai yanzu an zo an karta kala kuma tana ta karta mai wuta. Har yanzu ya kasa jin daɗin zaman auren.
Ni kan to wai babu yadda za a yi auri Sakinan ne? Sakina fa tana son shi sosai. Kuma duk abin da ya sa Sakina za ta yi mishi, abin da baya so za ta bari. Ya ƙi ya aure ta ya je ya auri ƙyalƙyal banza.
Ke kike ganin ƙyalƙyala banza shi ya san me ya gani.
To yanzu ba gashi nan yana cin wahala ba?
To amma dai tunda an riga an yi kin ga yanzu ai ƙoƙari za a yi a ga ina matsala take ya za a yi a gyara.
Ni kan gaskiya na gaji da lamarin Nazifin nan. Na gaji. Kwata-kwata ba a bani wani lokaci na. Yau kana can shi gobe yana nan, yau kana can gobe yana nan.
To kin
Na gaji gaskiya.
To ki yi haƙuri abin da za a yi dai ke ma ki san yadda za ki ba da gudunmawa a gyara matsalar tasu. Komai lokaci ne. Ke ma ki ba da gudunmawa wajen yadda za a yi a daidaita tsakaninsu da matan nan. In ma wata matsala ce a magance ta. Kina ganin yadda ni kaina ake ta wahal da ni yau ina gidan shi gobe yana gidana kullum mu ta sakarabtu akan abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Gudunmawa ta ya auri Sakina.
Ƙara da ɓankwalo kenan.
Amma kuma ai zai samu zaman lafiya.
Ni ma na sani kuma na faɗa masa shine kuskuren da ya tun a farko.
To me dan ya ƙaro wata?
To amma yanzu a bari ta hannun ta nuna mana sai je ƙaro wata. To amma dai bari mu haɗu da shi za mu tattauna mu ga ya za a yi.
Amma dai wannan matar ta gidan shi yanzu a ce zai ƙaro wata. To ai ina jin ɗan ragowar nutsuwar tashi sai an neme ta an rasa.
Wai ni kan tambaye ka. Menene kyau?
Me kyau? To banda abinki wanda ya je neman kyakkyawa ya aura ai shi za a tambaya me kyau ko?
To ni ina da kyau.
Ke yanzu banda abinki har kya tambaye ni kina da kyau? In baki da kyau na lallaɓa in buge maza in ɗauko ki. Ai sai da na ƙalƙale ni ma na zaɓo tawa kyakkyawar. Shi ma ba gashi ta ba. Ya gaskiyar kenan.
Banda daɗin baki.
Haba ba kya ko ba kya duba madubi ne? Kamo ta nan kamo ta.
Wallahi yunwa ma nake ji. Oyoyo, kai ƙawata wallahi na ji daɗin zuwanki.
Ai ba zuwan ba, ƙawata. Ni yadda na shigo na ga gidan ne sai godiya. Da alama ma yanzu kika tashi ko?
Na kin ga yanzu da na tashi. To baba nake ji kin ga Allah ya kawo ki a daidai kenan yanzu kawai. Da Allah girki za ki yi.
To ki shiga ki girki ma. Yar aikin ki ce ni?
Haba dan Allah me maganar ƴar aikin ki ce ne kuma wannan ke fa ƙawata ce kuma kin san halin da kuma
To kin ga hannu biyu ne da ni, hannu biyu ne da ke, ki shiga kicin ki girki.
To ai ban iya ba, kin san irin abincin kin nan mai shegen daɗi abincin da kika min jiyan nan. Ai na ci na ci na ƙara na ci. Ba ki ga na yi ƙiba ba ma?
Rashida, Rashida, ke ƙawata ce. Idan ban gaya miki gaskiya ba, wallahi sai Allah ya kama ni. Nufin ki kin cinye shi a jiya?
To dama abinci ba an yi ba ne don a ci ba? Ya ƙare.
Ya kamata a ce duk waɗannan abubuwan kin wuce shi. A ce kina mace amma ba tsafta ba gyara. Ina shigowa gidan da kaca-kaca gida kamata a ce falon ki yanzu ƙamshi tun daga ƙofa ina shigowa yanzu. Amma ki gani, ki ga kofi a can, ki ga ƙudaje a can. Na tabbata cikin ɗakin ki ma baki gyara ba. To irin haka yaushe kika tashi kika gyara kanki kika gyara gidanki balle ki gyara mijinki? Amma ji
Yaushe garin ya waye, yaushe na tashi ne?
ɗaya ta wuce ba.
Ni kin gani kawai ni yanzu damuwa na abin to ki min idan kika yi min na ci na ƙoshi sai ki koya min yacce ake.
Wake ɗaya.
Allah.
Allah ko wallahi ba zan miki girki ba. In za ki zo mu je ki girki, ki zo mu je. In kuma ba za ki je ba ki huta.
Gaskiya wato wasu matan rakiya suka yi.
Eh, ina jin ka.
Ai in ana neman cikar mace to Asma'u ta kai.
Lallai mutumi na zuwan nan naka yi ma daɗi na ga alama.
Da gaske mun daɗi.
Ina jin ka.
Ai na same ta na kora mata bayanin halin da ake ciki. Wato kar ka so ka ga yadda ranta ya ɓaci. Wato ta ji bata ji daɗi ba kuma ta yi alƙawarin duk yanda za a yi ta ga komai ya saitu sai ya saitu.
Allah sarki. Mutum ne kirki. Shi yasa ka ga dama aka ce wai mai shawara aikinsa baya ɓaci. Ka ga shawarar tamu dai ta yi fa'ida.
Sosai. To ba nan ba kuma.
Eh,
Ni fa gaskiyar magana yanayin yadda na ga Asma'u sai na gani gaba ɗaya ma ni Asma'u ita ce tafi dacewa da ni. Ni fa santa nake.
Kai ban fa gane inda ka nufa ba. Daga zuwan nan?
Haba malam. Kai ashe haka Asma'u take? Ai ban taɓa tsaya na kula da ita ba. Ashe kyakkyawar gaske ce malam ba a magana.
Lallai ka faɗa da yawa.
Ai bari ta tafi da ni. Malam yarinya ga hankali, ga iya magana, ga tsafta. Ta fito ta gume ni da wani ƙanshi. Sai na ji gaba ɗaya na tsika jikina tashi take. Da ƙyar na riƙe kaina.
Lallai mutumin nan ka faɗa.
Haba bari.
To abin da ni dai nake gani wannan lamarin ka bar shi a zuciyarka kar kai saurin fito da shi. Ka san mata Kuna zama lafiya lafiya, yanzu kana furta wannan abin sai ka ga an zo an samu damuwa.
Amma kuma ba zan bari ba kallon ruwa ya ja min kwaɗo ya je min ƙafa. Gwara in fara sanar da ita ta san abin da ke cikin zuciyata, kar in zo in samu matsala. Irin su Asma'u ba waɗanda za a bari ba ne.
Wato ka ƙuna.
Na ƙuna ba na bari.
To, a dai ba a hankali, kar fa kai ganganci a gidanka a ji wannan maganar. Ka san mata duk yadda suke, in ka kuskura aka ji maganar a gidanka wallahi gurmi ne zai tashi.
Ai kaga da ta buɗe idonta na ga ashe haka take da kwandala kwandalan idanuwa, ban sani ba.
Allah mutumi na.
Kai ko ma dai me za a samu dai bawan Allah, ni fa magana ta gaskiya.
Eh, wato yau ka ga guri.
Na ga guri. Kai ban san haka take da kwandala kwandalan idanuwa ba malam sai yau.
To, Allah ya wanzar da alkhairi.
Kai.
Amma dai ni ina jaddada ma kar fa ka sake ita ma matar gidan ta san da wannan abin, don wallahi kar ka ga ƴar uwarta ce, in aka san da wannan gurmin za a yi daru a gidan nan naka.
Kai. To ni dai yanzu dai gwara in fara shigar da kaina tukuna dan ta san da wani dalili na gaskiyar magana. Kai. Asma'u
Lalle abin ya motsa kenan.
yana dukan rai. Eh sosai kuwa. Ai sai na je zan sanar da ita. Ba matsala za ka ji.
Eh, Allah sa ka tai tutsu.
Amin abu za ta yi sallah. Ba matsala, ba matsala.
Ƙawata,
Na'am.
ina so kina ɗaukan abin da nake gaya miki. Yanzu kar ki ɗau magana na cewa na fiye complain daga shigowa complain, yanzu ma zan ƙara miki complain wanda ina fatan ya zama shine na ƙarshe insha Allahu.
Ba damuwa, kar ki damu. Ai gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Ai ba yau na fara ba. Ke mace ce wacce ta amsa sunanta mace. Ko ina za a nuna ki a matsayin mace. Bai kamata a ce an samu lapses ta wajen ki ba. Bai kamata a ce an samu kurakurai waɗanda suka haura limit a wajen ki ba. Ya za a shigo gidanki daga ke sai mijinki a gan shi kaca-kaca, tukunya can, kofi can, kin aje flask a can, plate a can. Ai bai yi ba. Sannan ke a shigo a ga shimfiɗar ki kaca-kaca bai yi ba, a gan ki kaca-kaca bai yi ba, a ga falon ki kaca-kaca bai yi ba, balle kicin ɗinki. Duk bai yi ba.
To in Allah ya yarda duk zan yi waɗannan abubuwan da kike magana.
Yanzu ya kika ji daɗi da muka gyaggyara gidan nan za ka sa turaren wuta?
Na gani duk ya yi kyau sosai.
Ya burge ki? To haka ya kamata a ce kina yi wa mijinki don ki ɗauke hankalin shi daga kan wasu abubuwa na waje. Ki ciyar da shi, ki shayar da shi. Ni
To amma su waɗannan abubuwan shi ne zai hana namiji ya ƙara aure?
Ba zai hana shi aure ba. Ai aure umarni ne na Ubangiji, tunda shi ya ba su dama. Kishi akwai shi a rai da gaske ne, amma Allah shi ya ba su dama. Tunda shi ya ce fankihu ma ƙaba lakum minan nisa. Daga masana aka fara, sai aka ce wa thulatha wa ruba, huɗu kenan. Sai aka ce wa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Wannan daban yake. In sun yi aure umarni ne na Ubangiji, shi ya ce su yi. In kuma ba su yi ba sun tsaya da macen, daman su ne hakan. Amma ke a naki ɓangaren ya zama kin kiyaye tsafta, kin kiyaye shimfiɗar mijinki, kin kiyaye mijinki, kin kiyaye gidanki da ke kanki gaba ɗaya. Amma a shigo a kanki gaja-gaja, ɗaki gaja-gaja, ko ina gaja-gaja.
To wai tsaya. Ni dai ina so in ga ranar da Allah zai nuna min gidan mijinki. Anya ke za ki bar mijinki ya kalli wata ma kuwa?
Gidan mijina yake son gani. Insha Allah za ki gani. Za ki gani. Normal ne kamar kowane gida. Amma dai kam gaskiya mijina kam za a gan shi a ƙara kallo. Ki kula, ki gyara, ki kiyaye, ki kula da shimfiɗan mijinki, ki kula da mijinki.
In Allah ya yarda zan yi.
Ki gyara kanki, tsafta in and out. Kin gane dai? In and out, ƙamshi in and out. Kin gane dai? A to karatu ne namu, in kin gane kin gane, kuma na san kin gane. Sai dai ki ƙi.
Na gode sosai ƙawata, kuma na ji daɗin wannan shawaran. Allah ya yarda sai na yi girki da hannu na kin zo kin ci girki na.
A'a, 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 ni ina kuka. A'a to ai na san ki ne. Kar in ji ba daidai ba.
Na fa ce miki zan canja fa.
Kar sai na zo ana shiga kicin don Allah kin min girki irin na jiya. Ba zan ƙara ba fa.
Ni ma ba zan ƙara ba.
In kin zo sai kin ci girki na kin ƙoshi.
Taliya da mai da yaji ko shi baki iya dafawa ba.
Amma ai na iya dafa magi da barkono.
Naki wasa ne ƙawata. Ki kula da mijinki, ki gyara shi, ki maida shi naki ke kaɗai.
Assalamu alaikum. Sanda dawowa.
Ina wuni?
Hajiya Sawa, lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ashe kin dawo.
Au.
Ai na san kin je.
Wai ka san na je? Ni fa tunanin da nake yi yanzu tare na kai kai mun complain akan cewa ban je gidan ba. Tunda ban ganka ba. Wallahi. To ya aka ka sani? To ga ta yaya?
To ai na ganki saboda ni ma daga gidan nake.
To kai kana ina?
Ai ina laɓe.
Laɓe kuma?
Ai Asma'u, lokacin da na shigo gidan nan, na dawo zan shiga gidan. Wato kawai sai na jiyo ki kina wasu bayanai. Dama dai daga jin tashin ƙanshin da na fara ji a gidan na tabbatar da cewa Asma'u ta dira. Kuma ballantana da na riƙa jin wasu maganganu da ke faɗar su sala sala, filla filla, daki daki, falle falle. Na ce kai, na ce gida fa yayi gida. Wato shi isa sai na ce to bai kamata in shiga ba. Gwara in zo gida in tare ki. To kin ga da yake ni abin hawa na taho, shi yasa kika ga ba mu haɗu ba. Ina kallo yanzu kina za ki shiga gida shi ne sai na ce bari in wuf in zo na samu na isar da saƙona. Gaskiya na ji daɗi sosai na kuma gode. Kuma wannan abin sai sanya min wani tunani. Wato sai wani tunani ya faɗo min. Ganin abin da na gani a gidana sai na ce kin tabbata ke ce likitar matsalar gidana. To tunda ke ce likitar matsalar nan, me zai hana a ɗauko ki a kawo ki kusa yadda da matsalar ta zo ki in matsalar ta ganki ma guduwa za ta yi ba za ta ƙaraso cikin gidan ba.
Alhaji Nazifi da Zuriya banda abinka. Ai yanzu ma a kurkusa nake. Tunda yau ka mun complain yau na je na solving issue ɗin. Haka ai a kurkusa nake ko?
A'a, ina nufin ki dawo gidan.
Sai ka ce wata gida wani gidan mijinta?
Amsar kika faɗa. Ai ni buƙata ta kenan.
Ban gane ba.
Ai ni ban ƙi ba yanzu a ce da ɗakin ki a gidan nan da na wayo zan ganki. To ina ganin ki dawo.
Da Allah ɗan dakata. Wai aure? Da ni? Da kai? Kana auren ƙawata?
Asma'u, ba zan ɓoye miki magana ta gaskiya. Abin da ke cikin raina nake faɗa. Ni fa tun shigo ki cikin gidana a 'yan kwanakin nan na lura da cewa magana ta gaskiya idan da ke a cikin gidana, gidana zai fi ɗaukan saiti. Wannan dalilin ya sa na ji kin shiga raina na ji ina matuƙar ƙaunar ki da za ki bani dama. Na aure ki mu zauna da ke a cikin gidan nan.
Ɗan dakata da Allah. A'a. Ni a tunanina da girman da nake baka, na yi tunanin ka girma haka.
To menene? Ai ba haramun ba ne.
Tsakanin ni da kai? Amma ka san kuma ƙawata ce ai.
To menene? Asma'u.
Ƙawata ce, wannan zai zama kamar zamba cikin aminci kenan. Ta yaya zan je in auri mijin ƙawata?
Ki ɗan bani dama.
A'a.
Asma'u, ki fahimce ni.
Gaskiya ka yi gaggawa.
Ni ban ga dalilin da za a ce na yi gaggawa ba. Ai na gaya maka tun kafin na je. Ga abin da yake cikin zuciyata. Dan me zan ɓoye? In jinkirta.
Ai kar ka manta tun kan ka tafi dama sai da na faɗa maka. Na ce su mata a hankali ake bin su, ba a zo musu irin wannan lokaci. Sai ka zo ka ɓata mu'amalar da ke tsakanin.
To ai ba wannan ba. Ni yanzu kaga bayan na bar gidanka, Na koma gida. Sai na je na tarar da Asma'u, abubuwan da na ƙara ji tana yi sai ta ƙara shiga raina. Wato wani abu ne ya zo a raina. Ji nake a raina kamar duk duniya tana jin irin wannan abubuwan da take, kuma duk duniya za ta ji cewa tana ƙaunarta. In ta fito ta baro gidan nan akwai yiwuwar wani ya tare ta ya zo ya yaɗa manufa haka kurin ya zo ya min kaka gida. Shi sa na ga ba zan iya jurewa ba, kawai na garzaya ma na koma gida na je na tare ta, na je na isar da saƙona.
To, ai yanzu ga shi ka je ka yi, amma me gari ya waya? Ashe abin bai haifar da ɗa mai ido ba.
To, na ji, ni ma ban ji daɗi ba. Amma ina ganin wataƙila dan ta ji abin ne gingiringin. Na gaya mata kalmar soyayyar da bata yi tsammanin haka ba. Amma nan gaba in ta yi tunani za ta dawo, ita ma ina ga za ta so ni in Allah ya yarda.
Haka kake gani, amma wani abu da baka fahimta ba na mata, ka ga mata duk yadda suke, duk yadda take ƙaunar ka, a ce su yi tarayya ƙawa da ƙawa a kan namiji guda ɗaya, ba sa iya jurar wannan al'amarin. Abu ne mai kamar wahala.
To amma ni kuma ya za a yi da ni? Ina son yarinyar nan saboda magana ta gaskiya ni ina son mace mai tsafta kuma na ga dukkanin alamu a tattare da ita.
Gaskiya.
So magana ta gaskiya ni in aka ce za a mun abu ni ba a mun adalci ba, kawai ta so ni a zauna lafiya. Ni ma shine kwanciyar hankali na tunda dai na riga na ji ina son ta tafi ba zan fa iya cirewa ba.
Haka ne, kuma babu abin da baya iya yiwuwa. Amma dai
Tunda dai abin nan ba haramun ba ne.
Gaskiya.
In dai da gaske ne ana son juna ba sai ka zo gidan a ci gaba da abin nan ba, ta zo ta ci gaba da gyara matsaloli. Ai likita ce ita ta ba da kariya.
Gaskiya ne.
To an ci gaba da abin nan, ni dai ka taya ni da addu'a.
Insha Allah.
Allah ya waiwayo da hankalinta dawo kaina.
Insha Allah za a daidaita. Ni ma zan yi iya yi na wajen yin addu'a Allah ya wanzar da alkhairi. In hakan ta faru ni ma ai farin ciki zan yi.
Ni ma na samu nutsuwa.
Gaskiya.
In waccan ta ɓata na da mai gyara.
Yawwa.
To ba shi Kenan ni sai in ta tumurmusa kawai ina shan wahala ba jin daɗi haka ake yi.
Lallai dai kam. Insha Allah ma za a daidaita.
Ni ma ina buƙatar in samu ɗumanina.
Lallai dai kam.
A kurin?
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
To amin ya Allah.
Wai ni ƙawata me yake damun ki ne? Na ga gaba ɗaya kin canza ba kamar yadda nake zuwa in same ki.
Ƙawata, wani abu ne ya tsaya min a rai, ya cushe min zuciyata.
Ke ko wannan wani irin abu ne haka har ya sa damuwa akan fuskanki?
Ta Alhaji Nazifi, mijin Rashida.
Ni kau na san Alhaji Nazifi tunda abokin mijina ne.
Wai kin san zuwa yana so na?
Alhaji Nazifin ne ya ce yana son ki?
Wai aure na zai yi waye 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 waye. Ni kuma na duba yadda muke da Rashida, yadda muka taso da Rashida, tana matsayin ƙawata. Sannan kana zuwa ka min magana ko in je gidan maka sulhu, akan me za ka zo ka ce wai ni ɗin nan ne kake so?
Biri ya yi kama da mutum.
Duk matan duniyan nan ka rasa wacce za ka ce kana so sai ni? Abin kamar nake ganin in har hakan ta faru ina ganin kamar zamba cikin aminci ne ko kuma cin amana.
Ga mata nan birjik a gari, ya je ya nema mana. Ko da yake ban ce no ba. Tunda ta matarsa tana fama da rashin tsafta, bata iya girki ba, ke abubuwa da yawa dai.
Wai ke ma kina da labarin ƙazantar Rashida?
Haba ƙawata, waye bai sani ba? Kaf anguwan nan ba wanda bai sani ba. Ni da mijina ne yake musu sulhu. In shi bai zo gidanmu ba shi zai je gidansu.
Ai Rashida to ta yi ƙarfin kifi in ta haka ne. Amma dai whatever the case, shi bai kamata a ce ya zo ya yi confronting ɗina da maganar su ba. Tunda ya san yadda muke da Rashida. Ni kaɗai ce aka ce mai tsafta ko ni kaɗai ce aka ce mace mai kirki ko wacce za ta yi girki ko wani wane ne? Akwai mata a cikin gari. He's free to go. Kin gane? Kowace mace yana da daman wannan ɗinta, amma ka zo ka tunkare ni ba kunya, ka san yadda muke da Rashida ƙawata ce. Ka zo ka faɗa min wannan magana ai bai yi ba. Amma ƙawata, dan Allah, ina so wannan magana ya zama sirri tsakanin ni da ke. Ba ruwanki, ki shiru kawai.
Haba haba haba, ni fa kika gaya wa. Ba zan gaya ma.
Tabɗijan! Ni zai wa wannan cin mutuncin ya ma isa? Ɗan tsaya dakata. Wai maganar da kike gaya min kin tabbatar da gaske ne?
Kin ga Rashida, ni fa ba na zo na faɗa miki wannan maganar don ki ɗauka da zafi ba. Na faɗa miki ne kawai don ki san me ake ciki. Don Allah, don Annabi ki kwantar da hankali.
Kamar ya don tada hankali na, a to bari in kwantar da hankali na in ga kwanciya. Tsaya ma, wani irin ma cin mutunci ne ma ya rasa wacce zai nema wai sai ƙawata Asama'u. Ita Asama'un tsaye. Ita Asama'un ta yadda?
Ban tabbatar ba. Wannan mijinki ya kamata ki tambaya. Shi zai tabbatar miki ta amince ko bata amince ba.
Ai na rantse da Allah zai dawo ya same ni cikin gidan nan. Wannan wani irin abu ne amma rasa wacce za a kawo min ita sai ƙawata wacce ta san sirri na, wacce ta san komai nawa. Oke, wato zuwan gidan mijina da take dama munafurci ne yake kawo ta. So take ta zo ta ga sirrin cikin gidana, ta zo ta ƙwace min mijina saboda ta rasa masoya, ta rasa masu son ta.
Kin ga Rashida, don Allah, don Allah kar ki sake ki faɗi maganan nan.
Me abu rufin asiri?
Rashida, idan maganan nan ya fita za a ce ni na faɗa miki. Don Allah, don Allah kar ki faɗa wa kowa ki ce ni na gaya miki maganan nan. Ni fa na faɗa miki ne don ki san me ake ciki.
To me dan kin faɗa min me a ciki ne? Magana ce ta gaskiya da gaskiya kin zo kin gaya min, ni ban ga abun ɓoyewa a nan gurin ba.
Ki rufa min asiri.
Da ba su faɗi maganan nan ba wallahi da ba za ki zo ki faɗa min ba, kuma kin ga ai masoyinka ne zai zo zai ji abun da ya faru da kai ya zo ya faɗa maka. Don haka wallahi yana dawowa cikin gidan nan ni ba zan jira har sai ya min maganan ba, yana dawowa sai na mishi maganan, sai na ji inda gizo ke saƙa.
Ni dai da za ki ji shawarata da kin yi haƙuri kin bar maganan nan. In ba shi ya faɗa miki ba, ki bar maganan nan. Ki magana ba.
Ke tsaya ma ki ji.
Kar ki mai magana.
Ni fa wallahi ba zan ma zauna a cikin gidan nan ba, wallahi gidan mu zan tafi. Wani irin rashin mutunci ne wannan?
Rashida, sai a ce zan kashe miki aure.
Me a ciki?
Kan me haka da ke don Allah?
To ke me abun naki na damuwa? Magana ne fa kika ji kuma gaskiya kin ce kin tabbata.
To wai wannan wace irin unguwa ce haka? Ni ga na dawo ina buƙatar ɗami. To me na iya? Kin san dai ban iya ɗora komai ba, ko taliyan yaran nan ban iya ba. Ki sauri da Allah ki taho. Ina zuwa. Ke me haka?
Sannu Kawu Busiri, ni na dawo gida ne.
Kin da ina?
Na dawo gida mana, gidanka.
Kina da hankali kuwa? Kwana nawa da yin bikin naki? Ko sati bai ba ki ce kin kimo akwati kin to yaji, me ya faru?
Haba kawu Busiri, wani irin ina da hankali, ya za a yi shi hankalin ne da shi daga ko sati fa ba a yi fa da auren nan ba wai zai ƙara aure.
Ƙara me? To me ya faru haka? Akan me? Ke wa ya gaya miki cewa zai ƙara auren?
To shi kawai matsalar shi ni ban san wani irin attitude ba ne ba, girki girki kuma wai mutum ya ta girki kuma ya yi wanka ga shara ga me, ni wallahi ba zan iya wannan abun ba.
Dole, wato kina nan dai baki canza ba.
Ƙazanta, rashin wanka, rashin wanki, kuma girkin ma ki ce duk ƙoƙarin da antinki ta dinga yi ki koyi girkin nan, ki ce dai har yanzu kika je gidan mijin baki iya ba. To in baki masa girkin ba wa zai masa? Wacce zai ɗauko daga waje ta riƙa masa ba gware ce zai ƙara auren ba?
Haba haba kawu Busiri, yanzu dan Allah gidan nan fa ba ƙasa ba fa, ba fa yara ba, ba komai ba, kawai mutum sai ya dinga yin wanka, kuma shi ma ai ya fi ni, ya kamata yana yin girki. To kawu, mutum ya aure ma ba zai huta ba.
Wai ke ba za ki canza ba? Hutu aka kai kiki ko ibada?
Kuma ai ba ƙasa a cikin gidan da zan zauna ta faman.
Ba ƙasa nan da ƙasa ce a nan kullum kina kallo antinki wuni take tana share gunnan. To da zan haɗu da shi ba mace ɗaya zai ƙaro ba, share ba shi ya ƙaro uku.
Ni dai wallahi yanzu shiga
Ke ina zaki? Ina zaki wai?
zan shiga ciki.
Kwaran kwatsa dubu ba inda zaki shiga.
Haba dan Allah, kuma yanzu a ce kawai daga na zo sai ka ce korata ake kamar ba a so na, a ce in koma. Ni dai gaskiya wallahi a'a. To ka kira shi ka yi mishi faɗa, ka je ka same shi.
Kwaran kwatsa dubu ba zan kira shi ba kuma sai kin koma. Ba wadda za ta raka ki ke kaɗai da mun ba ta nan ma. Yanzu ma da ita nake wa kuma zan mata waya ma kar ta dawo yanzu. Kuma wallahi sai kin koma. A in na kira na kira shi a waya zan kira shi an ba shi shawara in ce da Allah daga ɗayan nan da ya ne ƙarawa ya canza ya ƙara bi akai su zama uku. Tunda ba ki da hankali.
Ƙawata fa zai aura fa, ƙawata fa.
Kashin awaki kuka faɗo.
Ni dai gaskiya wallahi ba a so na, ni wallahi Allah sai na.
Ba a son naki tafi. An ƙi a soke. Ban da rashin hankali. Bari in kira ita kuma wannan matan ne. Ya na ji ki har yanzu ban ji ki a hanya jinki nake a cikin ɗaki a zaune. Ki zo ki zo wannan yarinya ma ta zo don sabon rashin hankali kuma. Sauri ki zo ina jira. Haba. Hauka kenan.
Gaskiya, gaskiya Sakina ni baki kyauta min ba.
To ni me na yi?
Ba ma ki san me kika yi ba kenan. Yanzu ya za a ki ɗauki magana mai tsada irin wannan kawai ta sirri ki je ki faɗe ta inda bai kamata ba.
To ba gwara a gaya mata gaskiya ba, ta san mijinta yana neman aure da a munafurce ta.
Ban ga munafukai ne mu kenan.
Ni dai ban faɗa ba.
Haka kawai bawan Allah yana lallaɓawa ya nema wa kansa mafita. An zo an yi maganan nan a sirrance kawai ke kuma sai ki kwasa. Yanzu kin san abin da wannan abin da kika yi haifar?
Kuma me ba ita ta ja ba, ta riƙa tsafta tana gyarawa mana.
To yanzu maganan nan da nake miki kin je kin faɗa mata ta yi fushi ta bar gidan.
Ita ta ja wa kanta fa.
Yanzu a gari yawa ya yanzu ke ki zama ke ce silar rabuwar auren mutane, kin yi daidai kenan?
Ni ba ruwana, ba ni na kashe mata aure ba. Ita za ta kashe wa kanta aure da kanta.
Au, ke yanzu duk wannan bayanin da nake ma baki sadu da baki ba. Ke a tunaninki baki komai ba ko?
To me na yi? Ita fa ta ja.
Na yi miki daidai. Amma dai ko ba komai ni kin zubar min da mutunci a gurinsa. Mutum yana gani na amininsa, Da sirri tsakanina da shi na zo daga gaya miki magana ke kuma da azarbaɓi da riga malam masallaci kin je kin kwatsa. Yanzu da wata fuska zai kalle ni? Na zama ba abokin sirri ba kenan. Ina magana da kike wannan borin? Sakina, wallahi in kika ƙara min irin wannan rai zai ɓaci a gidan nan. Daidai nake da ke.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata gare ka.
Aminci Allah ya tabbata a gare ki ke ma. Na yi mamaki da na ga kin kira ni saboda ina nan ina cikin damuwa matuƙa sakamakon irin yanayin yadda muka yi magana da ke.
Ai shi ya sa ma na kira, shi ya sa ma na kira. Ka yi haƙuri don Allah bisa maganganun da na faɗa maka ɗazu.
To ina fatan an samu ci gaba.
Wallahi cikin ɓacin rai ne da irin fushi haka. Amma don Allah ka yi haƙuri. Yanzu na fahimci komai.
Kina nufin yanzu kin karɓi buƙatuna? Kin yadda kina so na za ki iya rayuwa tare da ni?
Shi ya sa ma na kira. Ai shi ya sa ma na kira.
To insha Allah.
Eh, kawai ka zo gida mu ƙarasa zancen.
A'a, bari in taho ba abin da nake yi wannan zuwa ya fi muhimmanci. Bari in zo kawai, bari in zo.
Ka zo mu ƙarasa. To Allah ya tsare. Allah ya kawo ka lafiya.
Me kuma ya dawo da ke?
Ya me ya dawo da ni? Ni da gidana, gidan mijina? Kana tambaya na me ya dawo da ni?
To ko kin dawo ba zan fasa abin da na ƙudirce zan yi a zuciyata ba.
Haba Nazifi, daga dawowa na cikin gidan nan kaga kayana ba fa. Ko ciki fa ban shiga da kayana fa kana cewa ba za ka fasa abin da ka ƙudurta ba. Dan Allah ka bar maganan nan babu sannu da zuwa.
Eh, kar ki ɓata min lokaci don ni fita zan yi.
To ina ma za ka je da kake wannan saurin?
Inda ba ki son zuwa nan zan je.
Wai dan Allah Nazifi ba za ka canja ba, Nazifi ba za ka bar wannan abun ba, ba za ka bar maganan nan ba, dole dai sai ka yi.
Tabbas.
Kuma ma ka rasa ma wacce za ka aura wai sai ƙawata Asama'u.
Ni ban ga me ka gani a jikin Asma'un nan ba, mutum dunkunkum a dunkule sai ka ce wani abun nan.
Rashida, kin bar kari ta ranta bani. Na riga ya na ji ina ƙaunar Asma'u kuma ina so in rayu tare da ita. Don haka ya rage naki. Magana ta gaskiya ba zan fasa ba. Da haka yanzu daga nan gurin ta zan je, za mu je mu daddale dangane da yadda za mu daidaita magana aure na da ita. Kuma ba haramun ba ne. Saboda haka ya rage naki. In kin ga za ki iya zama, ki zauna da ita. Idan ba za ki iya ba, dama yanzu daga gidanku kike, ba ki da matsala, za ki iya koma.
Haba Nazifi.
Assalamu alaikum.
Nazifi! Wanda gaske dai dole dole sai an yi auren nan?
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.